Inda bayani ya gabata akan hukumce-hukumcen maziyi, inda a yau za mu tashi kenan wa ghairihi, wanda a nau littafi za mu tashi hadisi na 25. An Ummi Qaisin binti Mihsan al-Asadiyya أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره، فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. وفي حديث عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بصبي فبال على ثوبه، فدعا بماء فأتبعه إياه. ولمسلم: فأتبعه بوله ولم يغسله. Wannan hadithin أم قيس ne binti Mihsan al-Asadiyya, Allah shi ƙara yadda da ita. Annaha atat bibnin laha, lalle ta zo da wani ɗanata, saghirin, wanda yake yaro ne ƙarami, lam ya'kul ta'ama, wanda bai isa cin abinci ba. Ta zo da shi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza wannan yaron fi hijrihi, saman katattarun shi. Fabala ala thawbihi, sai yaron yayi hitsari ala thawbihi, saman tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bima'in, sai Annabi ya kira a kawo mishi ruwa. Fanadahahu ala bawli ala thawbihi, sai Annabi ya yayyafa waɗannan ruwan saman tuwahin shi. Walam yaghsilhu, Annabi bai wanke waɗannan tuwahin ba. Wa fi hadithi Aisha, a hadithin Aisha ummul mu'minin, uwar muminai, radiyallahu anha, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ita, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sabiyyin, lalle an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani yaro ƙarami. A wannan ruwayar ta Aisha ta ce utiya, bata ambaci wadda ta zo da yaron ba. A hadithin Ummi Qais, cewa ita Ummi Qais ita ce ta zo da mi wani ɗana ta ƙarami. Lokacin da aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan yaron ƙarami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza shi saman katattarun shi. Fabala ala thawbihi, sai hitsari saman tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bima'in, sai Annabi ya kira a kame shi ruwa. Fa'atba'ahu iyyahu, sai Annabi ya bi wannan hitsarin da ruwa. Wali Muslim: fa'atba'ahu bawlahu, sai Annabi ya bi wannan hitsarin na yaron da ruwa. Walam yaghsilhu, Annabi bai wanke tuwahin shi ba. Waɗannan hadisan guda biyu na Ummi Qais da hadithin Aisha radiyallahu anha, ma'anar da su doki suke doke da ita cewa sahabbai, Allah ya ƙara yadda da su, ya tuna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi atfalihim, suna zakkuwa da yaransu ‘yan ƙanana, ‘yan jarirai, Suna zakkuwa da su inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don me suke zakkuwa da su inda Annabi? Liyanalu min barakatihi wa barakati du'aihi lahum, da su samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, su samu albarkar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabbai suke kwaɗayin su zo da ‘ya'yansu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Annabi ya ma ‘ya'yansu addu'a, su samu albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan su samu albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance saboda tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kyakkyawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da sahabbai suka zo mishi da su na ‘yan yara, Annabi zai karɓe su, zai lale marhabin da su, saboda mi? Irin karimci da tausayi da kyakkyawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'at Ummu Qaisin, sai ga Ummu Qaisin ta zo, bibnin laha saghir, da wani ɗana ta ƙarami, wanda wannan yaron bai kai lokacin abinci ba, kenan yana shan mi? Yana shan nono. Famin rahmatihi sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ajlasahu fi hijrihi alkarim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aza saman katattarun shi masu karimci. Fabala sabiyyu, sai ga yaron yayi hitsari, ala thawbin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatalaba ma'an, sai Annabi ya nemi ruwa. Da ya samu ruwan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yayyafa ruwa daidai nan inda yaron ya yi mai hitsari. Walam yaghsilhu ghuslan, Annabi bai wanke waɗannan tuwahin ba wankewa. Kenan wannan hadisin yana nuna mana da za a zo da yaro ƙarami, wanda wannan yaron yana shan nono, bai isa cin abinci ba, idan ya yi ma hitsari ga tuwahi, yayyafa ruwa kawai ake, ba tare da an yi mi ba, an wanke ba. Amma da yaron nan ya kai cin abinci, yanzu idan ya yi ma hitsari sai an wanke mi wannan wurin. Amma yarinya ƙarama fa, in mace ce wadda ba ta isa cin abinci ba, idan ta yi ma hitsari, ita ma yayyafa ruwa za a yi ko wankewa za a yi? In yarinya ce mace, ko da ba ta kai cin abinci ba, idan ta yi ma hitsari, wankewa za a yi, ba yayyafa ruwa za a yi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yughsalu min bawlil jariya, ana wankewa daga hitsarin yarinya, amman wa yurashu, ana yayyafa ruwa, min bawlil ghulam, daga hitsarin yaro ƙarami namiji. To sai malamai suka ƙara ma juna ilimi game da haka. Yara ta'ifatun min al-ulama, wasu daga cikin malamai suna ganin anna dhakara wal untha, namiji da mace, sawa'un, duk daidai suke, fil iktifa'i bin nadhi, cewa in an kai ruwa yayi, in namiji yayi ma hitsari kai yayi ruwa yayi, in mace ta yi ma hitsari kai yayi ruwa yayi. A ra'ayin wasu malamai sun yi wannan ne ƙiyasan lil untha ala zakar, sun yi ƙiyasan mace akan wannan hukuncin na namiji. Watara ta'ifatun ukhra, wasu kuma jama'a na daban daga cikin malamai suna ganin annahuma sawa'un, da namiji da mace duk ɗaya suke, fi wujubil ghusli aw fi wujubil ghusli, Game da wajabcin wankewa. Wa adam al-iktifa'i bin nadhi. Wasu malamai suna ganin in ka yayyafa ruwa bai yi ba. Da haka da namiji da mace duk wanda ya yi ma hitsari yanzu wankewa za ka yi. Wakila ta'ifatai, waɗannan jama'an guda biyu gaba ɗaya, waɗanda sun ce da namiji da mace duk wanda ya hitsari ya yi ruwa kawai za a yi. Da na biyu ɗinsu da suka ce da namiji da mace duk wanda ya hitsari yanzu wajibi ne a wanki. To dukkanin waɗannan jama'ar guda biyu gaba ɗayansu lam tastanida ila dalilin, ba su da dalili wanda ya nuna cewa da namiji da mace gaba ɗaya za a yi ruwa, ko kuma da namiji da mace wajibi ne sai an wanki. Gaba ɗayansu ba su da dalili. Wannan lidhakri, yayyarwa ruwa ga namiji, wankewa ga mace, huwa alladhi tadullu alaihi al-ahadithu as-sahiha as-sariha. Su hadisai ingantattu waɗanda suka zo ƙarara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan suna nuni akan cewa idan namiji ya yi hitsari za a yayyafa ruwa ne, idan mace ta yi hitsari kuma za a wanke. Wa huwa madhhabul a'imma, shine mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq da Auza'i da Ibn Hazm, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Abdurrahman as-Sa'di wa kathirun min al-muhaqqiqin. Duk sun ce akan cewa in namiji ne za a yi ruwa, in mace ce kuma za a yi mi, za a wanke. Amma da lokacin da namiji ya kai cin abinci, yanzu in ya ci abinci babu ruwan shi da sai ya sha mi, nono. To yanzu hukuncin su guda da mi, da mace. Duk wanda ya yi tsari sai an wanke wannan wuri. Yana hadithin yana nuna mana hitsarin yaro ƙarami wanda bai isa cin abinci ba, Malla ya ce najasa ne, amma najasa shi ba najasa ce mai kaushi ba. Da inda najasa ce mai kaushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ayyafa ruwa, amma da an yayyafa ruwa yanzu wurin ya yi ya tsarkaka. Malla ya ce kifayatul rashi, a yayyafa ruwa ya yi litathhiri qawlil gulam, saboda tsarkakar da hitsarin yaro namiji. Sannan hadithin yana tabbata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake mai tawadu'i, mutum ne wanda yake mai ɗabi'o'i na ƙwarai, wanda galiban za a ga mu ‘ya'yanmu ma da mun ka haihuwa, idan mun ka yi kwalliya, mun ka sa tuwahi masu kyau, ba ma son su taɓe mu, suna yi wa kusa kaɓe mai hannu, gashe ma mi gaya ma dauna. To shi ana ba ɗan shi ba, yaro ƙarami ake sauko ma Annabi da shi, Annabi ya ɗauke shi Allah sama mi ka tattarun shi. Wannan hadithin malamai sun yi saɓani, wai to mi yassa aka ce a yayyafa ruwa ga hitsarin namiji amma a wanke hitsarin mace? Malamai suka ce to misa an ka rarrabe? To sai malamai suka yi maganganu. Maganganun da suka yi shahara guda biyu ne. Na farko suka ce annal gulam, shi ɗa namiji yana da wani abu wanda yake mai saurin narke abinci fiye da mace. Na farko kenan. Suka ce ita kuma mace ba ta da mi, ba ta da wannan. Da haka sai aka ce shi namiji idan ya yi tsari za a yi mi, za a yayyafa ruwa.
Saboda mi? Kaunu ta'ami tifli latifan. Da haka za a yayyafa mi? Za a yayyafa ruwa. Wal jariya laysa ladayha al harara, ita kuma yarinya mace ba ta da wannan. Da haka sai suka ce ita a wanke, shi kuma a yayyafa ruwa. Magana ta biyu suka ce annal gulam, shi ɗa namiji, adatan, ga al'ada, arghabu ila nasi min aljariya, mutane sun yi son su ɗauko ɗa namiji fiye da su ɗauki mi? Ɗiya mace. Da za a ga da yawa ana yawan mi? Ɗaukar ɗa namiji. In mutum na da ɗa namiji, ya ɗauko shi ya yawata da shi sama ga mi? Ɗiya mace. Da wasu ce saboda haka sai aka ce shi a yi ruwa, saboda idan aka ce sai an wanke in yayi hitsari, wannan mimma yusabbibul mashaqqa, yana daga cikin abin da ke sabbaba wahala. Da aka yi ta kuma wannan shari'ar tamu, shari'a as-samha wa taysir, shari'a ce mai sauƙi, shari'a ce da babu wahala a cikinta. Da haka sai aka ce a yayyafa ruwa ga hitsarin shi. Ita kuma da ba a yawan ɗauko ta, in ta yi hitsari a yi a wanke. Malla yake cewa ita kuma wal qa'idatul amma taqulu al mushaqqa tajlabu at-taysir. Ita wahala tana jawo mi? Sauƙi. Kenan tunda akwai wahala, sai an ga ce to bari a ɗauke muku wahalar, a kawo muku mi? Sauƙi. Idan ya yi hitsari kawai ku yayyafa ruwa, in ta yi hitsari a yi mi? A wanke. Saboda najasar hitsarin mace yana da kaushi saboda mi? Sama ga najasar mi? Hitsarin namiji. Da za a samu gina yanzu, a samu a yi bango guda biyu, bango guda maza su rinƙa mai hitsari, bango guda mata su rinƙa yi mai hitsari. To in na maza ya shekara bai hwaɗe ba, na mata wata 6 ne zai yi mi? Zai hwaɗe. Da haka sai aka ce to su ta sa da mi? Dama dama. Da haka ayyafa ruwa, amma ita mace a yami? A wanke. Sai dai wasu malamai sun sanya wannan minal masail, daga cikin mas'alolin da cewa mas'ala ce ta ibada. Shi dai ga yadda annabi ya ce a yi, sallallahu alaihi wasallam, a yayyafa mi? Ruwa in ɗa namiji ne. In mace ce, annabi ya ce a yi mi? A wanke. Malla ya ce ka gano hikimar? Ba ka gano ba. Me yasa annabi ya ce a wanke na ɗiya mace? Me yasa annabi ya ce a yayyafa ruwa ga na ɗa namiji? Suka ce da ka gano sirrin da a ciki, da ba ka gano ba, kai dai aikata. Saboda mi? Ibada ce. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da annabi sallallahu alaihi wa sallam baya furci da san rayuwar shi, duk abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wahyun, wani wahayi ne, yuha, da aka yi mai wannan wahayin. Da haka as-sunnatu wahyun kal Qur'an, sunna wahayi ce kamar yadda Alqur'ani yake mi? Wahayi. Da haka wannan a taƙaice hadisi yana karantar da mu in yaro ƙarami ne wanda bai isa cin abinci bai hitsari, kawai za a yi ruwa. Amma in mace ce sai an yi mi? Sai an wanke. Amma da ya kai cin abinci yanzu hukuncin su guda da mi? Da ɗiya mace. Hadisi na gaba, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد وجزره الناس.
فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم. فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأغريق عليه. Wannan hadithin na Anas ɗan Malik ne, mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Allah ya ƙara yadda da shi. Anas yake cewa, ja'a a'rabiyyun, wani balaraben ƙauye ya zo. Balaraben ƙauye, ko kuma ka ce wani mutumin ƙauye ya zo. Daga cikin ladabi, ba ka cewa baƙauye ya taho. An gane ku? Ɗan ƙauye. A'a, mutumin ƙauye. An gane ku? Da aka ya ce ja'a a'rabiyyun, wani balaraben ƙauye ya zo. Fabala, sai ya yi hitsari, fi ta'ifatil masjid, ay fi nahiyatil masjid, a gehen masallaci. Shi da ya shigo masallaci, masallaci ai yana da sukurwa nawa? Nawa ga masallaci? Hudu. To shi sai ya kama sukurwa guda, shi ya aza ana hitsari wurin. A'rabiyyun fa an ka ce, kenan sukkanul badiya, waɗanda suke zama mi ƙauye. Shi saboda rashin sani, dama adatul a'rabi aljafa'u wal jahal. In ana buƙatar jahilci da rashin gane abu da ta'assubanci da iya shirya minahici, in kana son ka samu wannan, to tai ƙauye. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli. Don mi? Saboda suna nesa ga inda ake karantar da al'umma. Suna can ba su karatu, ba su iya tahowa su yi karatu. Su kuma malamai kasala ta hana musu taya su karantashe su. Saboda linkayar ƙila ba a bashi abin da zai iya sha mai mai. Gakka lura da wannan, te karantar da su addinin Allah. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hannunka, khairul laka min humurin ni'am. Da haka ya to yana hitsari, fajazarahun nas, sai mutane suka yi mai tsawa. Kai, kai! Kenan ba wurin bi ba ne, ba wurin hitsari ba ne. Sahabbai na mai tsawa, fa nahahumun nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya hana su, ya ce su ƙyale shi. Falamma qada bawlahu, yana ƙara hitsarin shi, amara annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya faɗi wannan maganar? Sai mai mi tsawa. Ba su yi mai abin ta hanyar mi ba, tausasawa ba. Wahi kowa kafirci a duniya? Fir'auna. Ami Allah ya ce, "Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Ka zo kawai sai ka ce duk wanda ke barin mata ta yi wurin kanjilo ko wurin itace kahiri na. Ya zai fahimce ka? Ka ce mai kahiri. Ya za ka ce mai Allah ya ce ko manzon Allah kuma ya fahimce ka? Kaga bai fahimtar ka. Kenan ka bi hanya ta mi, ta sauƙi. Sannan hadisi yana karantar da mu ihtiramul masajidi, girmama masallacin ne, wa tathhiriha, da tsarkake masallaci. Ba a son masallaci a same shi da mi, da dauɗa. Ko yaushe abin da ake so masallaci a same shi mi, tsatsatsam, ya hi ɗakin ka kamshi. Amma wallahi wani mu ban ɗaki ne ya yi masallacin mu. Sai ka tai cikin toilet ita hakwanta, baka san ban ɗaki na hakwanta ba, saboda ƙamshi da sanyi. Amma masallacin shi yamma, Allah ya sawwaka. Shi ka cin goro shi gama tukkan nan ta goro ya jefa ta nan cikin mi, masallaci.
Wai wasu inda an ka shahara, wai ana ganin wai an gina masallaci, sai a samu kokona a sa musu ƙasa, wai a kaka majina ana tofawa ciki, a dinga carga miyomi ciki. Wasu ana a cikin masallaci, kuma ana ganin an gina mami masallaci. Babu girmamawa a nan. Ihtiramil masajidi, ba hagigara cikin masallaci, ba a bacin wani cikin mi masallaci. Sai mun kiyaye. Ya halatta a hira siyasa a yi? Eh, bai halatta ba gigarata a hirata. Annal bawla ala al-ardi, kenan idan an ke hitsari ga ƙasa, ana zuba ma ƙasan nan ruwa ta yami ta tsarkaka. Wala yushtaratu, ba sharɗanta naqlu turab min al-makan, cewa sai an kwashe ƙasan nan daga wannan wuri. A'a, da an zuba ruwa ta yami ta tsarkaka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kawo mi wasaki wanda yake cike da mi da ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an ka zuba ruwa a wannan wuri. Allah ya sa mu gane da kuma girmamar da masallacin nan mu da tsaftace su, tsarkake su, ko mu rinka sanya musu turare, ya zamanto suna mi suna ƙamshi. Hadithi na gaba, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط. النبي صلى الله عليه وسلم a wannan hadithin na Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abi Huraira yake cewa sami'tu, naji, sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai ko sahabi ɗaya sai ya ce sami'tu, najiya da kunnaina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa alfitratu khamsun, ɗabi'o'i guda biyar, ay khamsu khisalin, ɗabi'o'i guda biyar, min dinil Islam, suna daga cikin addinin Musulunci, allazi fatara Allahu an-nasa alaihi, wanda Allah ya halicci mutane a kai. Faman ata biha, duk wanda ya zo da waɗannan ɗabi'o'in guda biyar, faqad qama bi khisalin, haƙiƙa ya tsayo da wasu ɗabi'o'i manya-manya, min addinin hanif, na addini wanda ya karkace ma kowane addini, shine addinin Musulunci. Wa hadhihi al-khams, waɗannan abubuwan guda biyar, al-madhkuru fi hadha al-hadith, waɗanda an ka ambata a wannan hadithin, min jumlatin nazafa, suna daga cikin abubuwan da sun kumshi tsafta, allati ata biha al-islam, wadda Musulunci ya zo da ita. Ma'ana tsafta ce, ɗabi'a ce wadda addinin Musulunci ya zo da ita, wadda a matsayinka na musulmi ana son ka yi aiki da waɗannan ɗabi'o'in guda biyar. Na farko, alkhitan, yin kaciya. Kaciya ɗabi'a ce wadda Musulunci ya zo da ita, wadda rashin kaciya tusabbib, tana sabbaba tarakumun najasat wal awsakh, najasa wata ta taru saman wata, dauɗa ta ta taruwa. Idan ko aka samu dauɗa ta taru, fatuhaddithul amrad, za ta haifar da mi rashin lahiyoyi. Daga sai addini ya ce ayi kaciya. Ai yaro ƙarami sai ka ji an ce ai mai mi kaciya, sai a ce mi gare shi? Tsutsa. Kenan rashin kaciyar yana sababa mi Rashin lahiya. Ita kuma shari'a tana kula da ita karan kanta, sannan kuma tana kula da mi? Da lahiyarka. Wal istihdad, da aske gashin mara. Aske gashin mara. Mallam ya ce sawa'un akana qubulan am duburan. Kenan ana son ka aske gashin da ya hito ma gabanka da wanda ya hito ma mi? Bayanka. Li'anna, domin wanzuwar wannan gashin shi ma yana iya sabbaba wanzuwar najasa. Ya zamanto najasar ta taru, ita kuma shari'a sai ta ce ka gusar. Sannan rashin aske gashin mara shi ma yana sababar da mi? Rashin lahiya. Yana sababar da illoli musamman tsakanin mi? Waɗanda suke ma'aurata. Ita kuma shari'a sai ta ce ka gusar da ita. Idan ta ƙaruwa da abincin za ta sababa ma mi? Rashin lahiya. Ka duba gani, in kana da akaihuwa, akaihuwa ta yi yawa, dauɗa ta taru, ɗauko abinci, musamman abinci mai zafi ka ci. To na gama cin abinci sai ga akaihuwa ta yi mi? Ɗoɗoɗo. Yanzu duk ina daudar ta shige cikin mi? Abincin. Kuma ka canye mi? Abincin. Wannan sai ya sababa ma mi? Rashin lafiya. Sai na huɗu, na biyar, natful ibti, cire gashin hamutta. Shi kuma gashin hamutta yana sababar da arra'ihatul kariha, wari abin kyama. Sai ya zamanto kana wanka amma kana mi? Kana wari. Saboda gashin hamutta, muddin ba wai omo haka sa aka wanke ba, ko ka sa omo ka wanke, da an samu ‘yan awa guda ko awa 2, za ka ji wurin ya kuma mi? Canzawa. Yanzu yana mi? Yana wari. Daga sai shari'a ta ce ka yi mi? Ka gusar. Wa bil jumlati fa izalatu hadhihi al-ashiya, gusar da waɗannan abubuwan, min mahasinil Islam, ina daga cikin abubuwa waɗanda suke masu kyau wanda musulunci ya zo da su. Allazi ja'a bin nadafati wat tahara, musulunci shi ya zo da tsafta da kuma tsarki. Li yakuna al-muslim, dan musulmi ya kasance ala ahsani halin, akan hali mafi kyawu, akan sura mafi kyawu. Fa inna an-nadafata min al-iman, domin tsafta tana daga cikin mi? Imani. Kenan hadithin yana tabbata muna anna fitrat Allah allati tad'u ila kulli khairin, lalle halittar Allah, Allah da ya halicce ka ya ce kai abu kaza, to wannan abin da ya ce ka aikata, Allah yana kiran ka ne zuwa ga alkhairi. Allah ya ce kai wannan abin ne dan ka nisanci abin da yake sharri. Anna hadhihi al-khisal al-khams, waɗannan ɗabi'o'in guda biyar, min fitratillah, suna daga cikin halittar da Allah ya halicci mutum a kanta, wadda Allah yana son ta, da haka Allah ya umarni da ita. Anna din al-islami, cewa kenan shi addinin musulunci, ja'a bin nadafati wal jamal wal kamal. Addinin musulunci ya zo da tsafta da kyawu da kuma kammala. Shi addinin musulunci bai so a same ka mi? Ƙazam ƙazam. A same ka daga juma'a sai juma'a, sannan ka yi mi? Ka yi wanka. Asawaki, wata mata ce tun sanda ta aure shi, ga yaya, ga mi, amma wallahi bai taɓa asawaki ba, bai taɓa buroshi ba, bai taɓa makilin ba. Ta ce wala hankuri na ta kai, ga ta da son a yi mi? A yi makilin. Ta ce tana son turare, amma wallahi babu ruwa ne. Yadda ya taso da kanikawa haka zai kwanci ne, babu abin da ya sha mai kai. Ina imani? An-nadafatu min al-iman. An gane ku? Don haka akramaka Allah, wa ma ajmala ad-din wa dunya ku idza ijtama'a, babu lihi mallan.
Koyo shi a gare ka cikin sai an ce wai halan me haka sai suwa. An gane ko? Sa kaya masu kyau a fara cewa me haka sai suwa. Yahi sai tasowa a baka sadda kasa yau ta barke yau a bace ka gobe ya ce ce dan bashi ita, amma har ta barke mi ta barke yau. Amma in ya ga cewa masha Allah kana ɗan sako mai haske, ƙara ya ce ni huwa ban gane mi a sana'a te ba, ko da shaɓace ka ce shi ya yi mi shi ya baka, ko ba ta yi ba tahi. A gane ku? Da haka ka sa ka yi tsafta, ka sa turare, wanka in kana yawa ya 10 ga yini. An gane ku? Ka shigo cikin mota ne ana ɗan kawo da kai, kana mata magana matarka tana ɗan yahi da hannu haka, saboda abin da ka hito daga cikin mi bakinka, tana ɗan kawo da kai haka, lahiya ala lahiya don ka san zahi aka yanzu, sai ta ɗauka mai heci tana hitara saboda abubuwan da ka hito a cikin mi bakinka. Don haka ki gyara waɗannan abubuwan guda biyar da aka ambata muna, ba wai su ɗaya na ba. Gaggace a da kayan waɗanga cikin su an ambata mana wanka, an ambata mana wanki, to gaggace a waɗanga na ai in ɗaya ba aka yi ni cire gashin hamutta, ni cire gashin mara, ni aski gashin baki, ga kaciya, ai shikenan an gama. Ba gama ba. Ibn Hajar yake cewa waɗannan ɗabi'o'i akwai fa'ida ta addini a cikinsu, akwai fa'ida ta mi ta duniya. Minha tahsinul hay'a, kamarka ne ta yi kyau, jikinka ya yi ya tsaftata, ka yi tsarki, sannan kuma ka saba ma dukkanin wasu alamomi na mi na kafirai. Kenan akwai fa'ida a ciki. Cewa annama ya fa'aluhu al'ana shabab, abinda matasa ka aikata a yanzu, ka tsaya ka saurara matashi ɗan kwaikwayon 'yan ƙwallo. An gane ku? Yace min taqwil azafir, sai ga mutum yanzu aka yi fati wagga bai ɗebe ta, sai ta kama mi tsawo. An gane ku? Da washe kwaikwayo, wai wani cikin 'yan ƙwallo ne kabarin mi aka yi fa. An gane ko? Mawaƙi ne. Don Allah, haɓa kai yanzu a ga ka rasa wani za kwaikwayo da shi sai ɗan ƙwallo. Ai lalacewa ta kai mi lalacewa, wai har sunan shi sunanka ana ce ma Abdullahi baka amsawa, Carlos, sai ka yi mi sai ka wayo Beckham ko aka ce duk duniya wa ka kyama, ya ce musulunci da musulmi. Wa ka hiso duk duniya, ya ce mata ta da ɗani. Kai kuma shi haka su shi a sunan ka ba mai Beckham. To Allah ya ji kanka. Jiya a waɗe ko na'am, Allah ya sa waƙa. An gane ko? Da an ga ce an ga watan Ramadan, ban ji gari ya dosuwa ba, ana ta murna na cewa an gani an ga watan Ramadan saboda jin daɗi. Amma jiya naka na ci, subhanallahi, yawo cikin gari da kuwa da sowa, kila bai taɓa kwanan jin daɗi ba kamar rannan. Wai na sun yi mi, wai sun ci da an ka baka nawa, kai ko kai an ka ba. To ku yi hankuri waɗanda sun ka ci, waɗanda an ka canye kuma ku yi hankuri. Ka kwanda bakin ciki bisa ga banza. Gane ku? Dan banza ta ka kwanda bakin cikinta, ka kanda farin cikin banza. La yusmi wa la yughni min at-ta'bi shay'a. Ko akwai abin da farin cikin ya amfana ma? Kai kuma dan bakin ciki, me ya amfana bakin cikin ka? Ya hana a ce an ci. Da an ka ci kai farin ciki, nawa an ka baka?
Ko an baka? Eh? Allah ya sawwaka. Babu sallah, babu salati. Ana isha'i yana kuwa. Wani yake cewa wata ƙwallo da aka yi dab da asuba, ya ce wallahi shekara ce guda bai samu sallar asuba ba, amma wallahi rannan da shi an kai ƙwallon nan. Eh? A'a, wani ƙwallo ya asuba, yana batun sallah gare shi, ya tashi yana cewa wani sallah a ce gobe nan, ai bai tashi. An gane ko? Daidai wannan lokacin ana cewa go yana mutuwa, go to me? Go to lahira, go to jahannam. Ya an ga ce man rabbuka, ka ce go, ma dinuka go, to go to me? Don Allah ya sawwaka. Da haka Allah ya sawwaka. Don Allah kai kama da kafirai ko majusawa. Sannan an ka ce ka aske gashin baki, ka bar mi gemi. Annabi ya ce sunnan mu ce gaba ɗaya annabawa aske gashin baki, tabbatar da mi gemi. Kai kuma kamar ledar ɗaki, haka haɓaka take tol tol tol. Wala baka da kyau, ba ka ganewa ne. Aisha take cewa ina rantsuwa da Allah wanda ya ƙawata fuskar maza da ni da gemi. Kenan wanda ya mesa gemi ne kamar ledar ɗaki, don Allah shi na da kyau? Bai da kyau. Eh? Amin. Kuma in ya ba su Allah ya sa a bashi. Ko ba haka ba ne? Wa anna ad-din al-islami, shi wa addini bai cika wala sai da kyau. Inna Allah jamalun, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son mai kyau. Duk wani abu mara kyawu mai muni Allah baya son shi. Da haka mai ƙoƙari mu gyara. An gane ko? Hadisin yana karantar da abubuwa masu ɗimbin yawa. Malla yake cewa kana samu a garuruwa da yawa abubuwan da sun saba ma karantarwa addini, sun saba ma al'adar. Malla ya ce wal iyadu billah. Allah ya tsare mu. Ya ce Allah shi raba mu da jahilci. Dan gudun addini, ka bar addini ka yi kwaikwayo da wani, jahilci ne. Abin da ake so ka yi ƙoƙari ka yi aiki da mi da abin da addini. Da fatan Allah ya sa a mu aiki da addini. Wannan shi a ƙarshen wannan babin, kuma yana ganin ya kamata mu kwana aiko saboda lokaci. Idan Allah ya nuna mana sai mu tashi babi da zai mana bayani game da wankan janaba. Fata abin da muka waɗi daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure kuma daga gare ni ne da karamcin abin da shedan Allah ya dadda shi daga cikin zukatanmu, sannan kuma Allah ya yahe min. Subhanakallahumma bihamdik,